الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر، والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kawo mu irin wannan rana mai albarka mai sirri, wannan rana ta Litinin. Yau muna 20 ga watan Almuharram, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1445 bayan hijirarsa sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 7 ga watan August, watan 8 kenan na miladiya 2023. A cikin waɗannan littattafai da muke dubawa a wannan zawiya, a wannan halka, a wannan makaranta, a kowace iriyar rana da littafin da ake dubawa idan an samu lokaci, yau za mu duba wannan littafi na Bulugul Maram, wanda yake magana cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yana da kitab kitab kamar yadda muka karanta a baya, kitabi ya kai 16. Kowane kitabi kuma akwai babubbuka a ciki. Littafin dai kamar yadda aka sani yana magana akan hadisan ibada, hadisan ibada. Kuma su malamai magabata ba su shagalta wajen cece kuce da kace nace da zage-zagen juna da ɓacin juna ba. Irin wannan zage-zage na juna da ɓacin juna da kowa yana neman laifin kowa, waɗannan suna so su kai wannan hari, duk fa da da'awar musulunci ba koyarwa magabata ba ce. Yana da kyau al'ummar musulmai umuman, muna magana da kowace ma ɗa'ifa, ko ma me ra'ayinka, shagaltuwa da zage-zage ba na musulmi ba ne, ya shagalta da abin da zai amfane shi, ya amfanar da halitta. Wannan shine kiran. Duk da ɓangaren ja'in ja da raddodi wani abu ne wanda ba za ka zo kai kansul ɗinsa ka soke shi duka ba, amma dai yana da kyau al'ummar musulmai sai ya ba kansu ruwa don girman Allah, su daina shagaltuwa da zage-zage da neman laifin juna. Akwai mafi mahimmanci, aulawiyya, abin da ya fi aula. To su waɗannan malamai wanda muke duba littattafansu na hadisan nan da suka kawo na manzo Allah da littattafan fiqh da malamai suka fassara waɗannan hadisai da ma'anoninsu, za a ga sun shagalta akan farko me ya fi muhimmanci. Shi za a ga waɗannan littattafan da ka duba sai ga in sun zo bayan sun gaya maka aiki dan Allah ke sa, innamal a'malu binniyat, sai su kawo maka magana tsarkin zuciya tukuna. In ka duba arba'un hadisi ne Imam Nawawi, abin da ya fara kawowa wannan hadisi innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. To haka wasu littafan hadisai. To daga nan kuma sai Imam magana ibada, abin da za a tambaye ka, abin da ya zama dole wajibi a kanka, farbu aini, wanda yanzu da yawa za ga zo ana cece ku ce akan abin da yake saɓani ne, sabanin fahimta ne. Wani kuma zai ɗauko wani abu ma da abin a matsayin musabanci yake sai ya zarfafa a kai. To duka irin waɗannan abubuwa gaskiya lokaci yayi da hankalin al'umma za su dawo jikinsu. Shi yasa za ka ga yau za mu tashi wannan babi na haila, shi za a tashi yayi. Kuma babi ne a cikin kitabin farko daga cikin kitabat guda 16 nan. Sai yanzu muka zo ƙarshen kitabul awwal, ma'ana kitabul taharati, saboda a koma ma gurin asali, menene asalin abin da ake so tukuna ka shagalta a ibada, sai koma ma maganar tsarki. In ka duba maganar tsarki aka yi, in an fahimta maganar tsarki aka yi, wato ya kawo tun daga babin ainihin ruwa mai tsarki, a yayin wannan babin aka zo magana babin Ƙoran ruwa ko abin da ake zuba ruwan a ciki, kamar na wankan jaraba ko abin da za a zuba a alwala, sai an gaya maka. Kaga wannan wa yake jayayya a ciki? Duk masu jayayya wancan zagi wannan ba a nan ake ba. Kaga kenan kowa ya san gaskiyar inda ake so tushen al'amari ga can. Ya magana akan ƙwaryar ruwa, ya magana akan gusar da najasa daga jikinka da tufafinka da gurin da za ka yi sallah ɗin. Sannan ya kawo magana ita alwala, sannan ya kawo magana abin da yake warware alwala, sannan aka yi babi akan maganar zuwa tsuguno biyan buƙata daga zuwa bawali da bayan gari ko da yadda ake wannan ɗahara, duk sai da ya kawo. Sannan ya kawo maka maganar wankan janaba da hukuncin mai janaba, da maganar wankan haila da nifasi, da ainihin wato hatta wankan gawa ya kawo, duk da yake shi ba wajibi ba ne, da makamantin wannan. Sannan ya kawo hukuncin shi kansa mai janaba din, sannan ya kawo maganar temama wanda ita muka fito daga ciki. Sannan za a karkare a cikin wato wannan babi na haila, wanda ita magana haila magana ce tun daga littattafai na farko na fiƙo har ka gama iya rayuwarka magana ake akan haila, saboda ta danganci ɗan adam, ta danganci nasaba, ta danganci ƙera ɗan adam, zama da mataye, iddarsu, jininsu, yaya ake. Su Yahudawa kafin bayyanar manzo Allah, in mace ma tana haila a cikinsu ba za su ci abincinta ba, ba za su sha ruwan taɓa ba, ba za su tsaya a ɗaki da ita ba tare, ta zama ƙazanta a bar ƙyamata. Su kuma nasara su ba ruwansu ko tana haila ko ba ta haila, harkokin suke da ita hannu aure. To sahabbai suke tambayar manzon Allah, to yaya abin nan yake? Ga Yahudawa su gaba ɗaya ma kyamatar mai haila suka yi, yaya za a iya Rasulullah? Su kuma nasara ba ma sa kyamata komai kuma, kaga kwaɗa kenan. Yasalunaka anil mahidi qul huwa adhan fatazilin nisaa fil mahidi fala taqrabuhunna hatta yatahurna fa idza tatahharna fatuhunna min haythu amarakumullah inna Allah yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin nisa'ukum harsun lakum fa'atu harsakum anna shi'tum. Da irin waɗannan mazmunin takaitaccen abin da aya take nufi, suna tambaye ka akan lamarin mata haila. Sai manzo Allah ya ce masa ka gaya musu gurin da haila take zuba, wato gaban su kenan, najasa ne. Qul huwa adhan, jinin haila inda yake zuba, lokacin da yake zuba cutarwa ne, ba za a yi kusace su kusatuwa ta aure ba. Ku nisanci wannan gurin, amma ba ta aka yi kar a ci abincinsu, kar a sha ruwansu, kar a zauna da su a ɗaki ba. Wanda za mu samu ma a hadisai ingantattu, sai da Aisha tana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana umarta ta idan ina haila in ɗaure tsakanin cibiyata da gwiwata zuwa gwiwata, ya ci gaba da buƙatuwarsa da ni ta saman haka. Kaga kai ake nunawa wannan. To aka nuna mana wannan kar mu yahudanci a lamarin mata masu haila, kuma kan mu nasaranci a lamarin mata masu haila, kada ran kada han. Shine wato ku kaurace musu a gurin da suke haila. Fai za su na fatu hunna, amma idan suka samu tsarki ku zo musu wajen zamantakewar aure min hazu amarkumullah, ta inda Allah ya umarce ku, ba ta dubura ba kenan. Haka za gani haila an sa ta cikin hikima. In mace an sake ta, zaka ji Allah yana wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata qurun ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا. هكذا كجاء القرآن هنا في تفصيلي. yanzu na makaranta aya cikin suratul Yusuf tafsila kulli shay'in. In mace an sake ta za ta je ta yi ƙuru'i uku. Malamai sun yi magana, shin haila sau uku wato koko kafin yanke ne? Malamai sun yi saɓani. In aka saki mace, in tana jinin farko ta yi ɗaya kenan, in ta na biyu ta yi na biyu kenan, in ta fara na uku, shin da ta fara jini na uku ya halatta a ɗaura mata aure ko sai ta yi wanka? Wasu talata ƙuru'in. Allah ya ce bai halatta su ɓoye abin da yake cikinsa ba saboda ajiyar mijin da ya sake su, mijin da ya sake su. Wala yahillu lahunna an yakatumna ma khalaqa Allah fi arhamihinna. Mace amana ce kar ta ɓoye abin da yake cikin mijinta, wato halittar ɗugon halittar mijin da ya sako ta kar ta ɓoye, domin za ta iya ɓoyewa Ta ce ba ta da ciki saboda ga wani babban hamshakin muluniya yana so ya aure ta, tana da cikin, sai ta ɓoye cikin, a yi gaggawa da ta yi ‘yan watanni ta auri wancan, sai ta haifo ɗan a cikin gidan wancan, saboda mijin da ya sake ta talaka ne, ɓeran masallaci ne a talauci, ba shi da komai, bai aje komai ba. Kaga in ta haifo shi a cikin can zai ci gadon cikin wancan gidan, to bai halatta ba, bai halatta ta ɓoye abin da yake cikin nata ba, bai halatta ba. Sannan wala ila lahunna an yaktuna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna, nan ma zai koma kuma mijin da ya sake ta baya son ta, ashe muluniya ne, ya sake ta ba ta da ciki, sai maza ta je ta ɗebo sojan haya masu lalata da ita, sai ta ɗau ciki dandana, kafin ta kawo lokacin ciki tana ciki, kaga ta yi almundana, ta shigar da wancan miji. Wato fuska biyu ce, inda ta baro za ta iya almundana, inda za ta je za ta iya almundana, ko ta shigar da ɗan da na can gidan ne ta kai shi, ko kuma ba na can gidan ba ne, a waje ta same shi dab da lokacin da aka sake ta, sai maza ta je ta lalata, kafin ta yi wata uku ta ce tana da ciki, a je a auna kuma tana da ciki, kaga dole ta shigar da shi cikin wancan gidan. To Allah ya ce wala ilaha hunna an yakatumna ma khalaqa Allah fi arhamihinna in kunna yu'minu billahi wal yawmil akhir. Amma fa in sun kasance sun yi imani da Allah da ranar lahira. Shi haila wani a hankalce, in an tambayi hankali me haila, ya ce haila idan an saki mace ana so ta jini ɗaya, jini biyu, jini uku, dan a bambance ba ta da cikin wancan. Kaman wanda ya kai markaɗe ne na gero ko na tattasai da tumatiri gurin mai inji, ai akwai ko in an gama markaɗe ai akwai ruwa da ake korawa, wai abin da a kora a wanke ma naka, kar a yi ma ilhaƙin wancan da wancan. To ita haila wani jini ne da yake zuwa mata na al'ada wanda yake nuna mahaifarsu babu ajiya, ba ajiye komai na halitta ba. Saboda idan dai an tara da mace in wata ya zo ta ga bata jini ba, to jinin nan daman idan Allah Tabaraka wa ta'ala zai halicci ɗan adam bayan an haɗu tsakanin mace da namiji, to wannan ɗigon halitta ɗin sai a kwance kan famfan jinin haila, sai ya tafi mahaifa gurin wannan ɗigon mani, sai je ya aikata shi. Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan, thumma yakunu alaqatan mithla dhalika, thumma yakunu mudghatan mithla dhalika, thumma yursalu ilayhi al-malaku fayanfaku fihi ar-ruha wa yu'maru bi arba'i kalimatin. Wato 40 40 ɗin nan, wato idan ya zama watan farko an gaba ce jinin al'ada ba, to jinin al'ada ya tafi gurin ɗigon halittar mani, zai tafasa shi ya soya shi a juya chemical ɗinsa. Daga nan sai a mai da shi tsoka, daga nan sai a mai da shi ainihin a kasa, a yi masa kasafi. To saboda haka haila bayaninta har kiyama ta tashi a ɓangaren ilimi za a ga mas'ala ce wadda kullum kullum ana tambaya akan ta. Ko jiya akwai wani bawan Allah malami daga can wajen jihar Benue ko yana magana akan yaya mas'alar haila na take je cikin dare, maganar mas'alar ta cikin manhajar yake tambaya. To haka zaka dinga gani, saboda gurin kiyaye dan adam ne dan a kare nasaba. To malam a cikin wannan babi kitabi na farko zai yi wannan magana, wanda wannan littafi ya tattaro kitabai 16 kamar yadda na faɗa. Kaga kitabun farko kamar yadda muka faɗa, kitabun ɗahara wannan littafi yake magana na shi wannan littafi na Bulugul Marami. Kitabi na biyu zai magana kuma akan sallar. Kaga an gama tsarki, to sai a tura ka kuma ka tsarkaka, to tafi fadar Allah. Tafi ƙoƙarin da manzo Allah ya zo ya ta yi kenan, ya tura mutane zuwa ga Allah, ba ya kore mutane zuwa ga Allah ba ko? Yanzu kawai zaka samu mutum bai taka karya karya babu da ya sani, sai zo di kafirta ma mutane, di shirkantar da su, di zuwa sa wuta, sai ka ce wuta da aljanna ta sace. Shi kuma manzo Allah zuwa yayi burin annaba a ce ba dan wuta a cikin al'ummarsa, dan ce kullu ummati yadkhuluna aljannata. Shi burin manzo Allah harisun alaikum ɗin nan ya kora mutane zuwa rahamar Allah, zuwa gafara Allah, zuwa aljanna. Wanda ya faɗi la ilaha illallah zai shiga aljanna. Zaka ji annabi yana ta sakin bonanza. Kai ya ka samo mutum ya faɗa ɗin ma ka ce ba dan Allah ya faɗa ba, ka ɗaga zuciyarsa. Wannan fitina ce da ƙarshen zamani. Haka nan an gama ma maganar tsarki sai a koma ma maganar sallah.
Kitabi na biyu idan ka duba sai ga ya kawo maganar wato maganar wato abin da yake nunawa a cikin kitabi na uku zai magana akan jana'iza. Akan jana'iza malam zai kawo magana. Kitabi na huɗu sai kawo maganar zakka. Sai kawo maganar zakka. Kitabi na biyar sai kawo maganar azumi, wato step by step ake bin abin. Tunda idan an yi maganar wato an yi maganar ɗahara, an yi maganar haila, an yi maganar sallah, an zo maganar to kuma sai a zo jana'iza ta ɗan adam, sai a zo maganar jana'iza, sai a zo maganar zakka, sai a zo maganar wato azumi, sannan sai malam ka maganar hajji, sannan sai kawo maganar saye da sayarwa. An shiga kasuwa kenan, saye da sayarwa ta yadda ake rayuwa ɗin, sai ya kama wannan kuma kowanne da babobinsa yadda suka dace yadda ya kawo. Sannan a zo maganar aure, maganar hukuncin aure, tunda sai an mallaki abin da za a ciyar a shayar, sannan zai zamana aure ya zauna. Tunda Allah ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i ma faddala ba'dhum 'ala ba'din, sai ce wa bima anfaqu min amwalihim. Duk wanda ya zama matarsa ce za ta ciyar da shi, ta shayar da shi, ta bashi gurin zama, ta bashi komai, to lalle zaman lafiya ba lalle ba ne, sai nadira. In dai matarka ce za ta yi ma komai, gidan nata ne, sutura ita take ɗinka ma, abincin dare da safe da rana da kayan alatu din nata ne. Kuma ta zo da abokanta ƙawayenta maza, ka iya ta ke ba na son irin wannan. To a gidan wa zaka zakara a rataye yana cara ne? Gidan waye zaka ce zaka san wannan? Gidanka ne? Ya ce ke ba na son irin wannan, ce kai ma ba na son irin wannan. Ke ki kiyaye ni, kai ka kiyayen. Kai za ka kiyaye ta. Tunda a rataye kake. Sai Allah ce wa ma anfaqu min amwalihim. To za zo magana aure malam ya kawo a cikin kitabi na takwas. A kitabi na tara malam ya kawo maganar hukunce-hukuncen raununnuka, kamar kisasi kenan. Sannan na 10 zai kawo maganar haddoji. Sannan na 11 idan mun je za mu samu jihadi yake magana a kai. Na 12 zai samu aƙima, abincin da zaka ci sai an gaya ma menene na halal menene na haram, hatta abin da zaka ci sai an kama maganar abinci. Sannan na 13 sai ka maganar rantsa-rantsa, hukuncin rantsa-rantse da kafara ta rantsa-rantse, da kuma maganar bakance. In mutum ya yi bakance, annuzur kenan, wato bakance annuzur. Na 14 sai ma maganar alƙalanci, alƙalanci shari'a. Eh, law yutan nasu bid'awahum ladda'a rijalun amwala qaumin wa dima'ahum lakin albayyinatu 'ala almudda'i wal yaminu 'ala man ankara. Zai kama wannan. Sannan na 15 sai kama maganar yantawa. Na cikon 16 a babin zai tattaro maka abubuwa da ya tattaro daga na baya da na tsakiya da na ƙarshe, ya ƙara ma da wasu falalolin da baka sani ba. Kaga wannan yana gurin raddi a cikin littafin. Da Allah ka ji gurin raddi? Ka ji gurin zagi? To ba za ka samu ba a ciki. Ba za ka samu ba. Waɗannan abubuwa da ake tsokanowa, waɗannan tsokano wannan, waɗannan tsokano wannan, duk abin da za a yi ma aiki da hankalinka to za a iya gano laifinka. In dai da hankali za a yi aiki, ba da imani ba. In dai da hankali ne, in dai da hankali ne, hankali ne zai aiki ba da imani ba, to jayayya ba ta kare ba. Dan babu wanda in ka zara masa ido ba za ka iya gano laifin san ba. Babu wanda in ka zara masa ido kirkace laifin kake nema, wallahi za ka samu. Allah sai ya rufe kansa da ayoyi guda biyu mun sha faɗa. Duk sai fa'alun lima yuridu. Kaga baka da hujja ana. Fa'alun lima yuridu, haka Allah yake. Ina fata ga wani wannan. Ɗaya gurin kuma ya ce la yusalu amma ya fa'al, ba a in Allah ya abu ba a tambaya. Kakka tambayan. Sai dai in hikima kake nema kawai, amma Allah ce kai na rufe ƙofa, la yusalu, ba a tambaya akan abin da Allah yake aikatawa. Da bai rufe wannan ba, misali a kaddare jaririn da aka haifa kwana ɗaya, kwana biyu ko irin shekara ɗaya sai ya mutu, sai aka ce in ya je lahira yana makaranta Annabi Ibrahim. Ko ba haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ba? Jarirai suna makarantar Annabi Ibrahim. Kuma manzo Allah ya ce kullu mauludin yuladu ala fitra. Duk wani abun haihuwa musulmi ne.
Ngozi da John da Jacob, duk waɗannan jariransu musulmai ne. In ji manzon Allah, duk wani abin haihuwa an haife shi akan fitra, illa abawahu yuhawidanihi aw yunasrani aw yumajjisani. To kadara ma dan musulman da ka sani na dalla dalla hankali kwanci kai waye aka haife yaro kwanansa 10 ko kwanansa 20 ko makamancin haka sai mutu, sai aka ce yana makaranta Annabi Ibrahim, dan aljanna ne, bai laifin komai ba. Wani kuma an haife shi ya shekara 40 50 ya yi barna ya kan gare ya kafirci, sai aka za shi a wuta, sai aka je lahira. Yanzu in tambayar Allah za ya ce baka a tambayar dama, to da bai faɗa haka ba sai Allah ya kara na wuta, ga wanda aka haife mu rana ɗaya, ka za shi aljanna, Allah rana ɗaya ka haife mu, yace kaga wannan yana jariri muka karɓe shi, shi yasa bai mana laifin komai ba. Kaga abin da hankali ce Allah ta nema da ba sai abin ne da ba za a ɗauka ina jaririn ba, amma an raya ni, to ba a tambayar Allah. Ko hankali ba zai yi wannan ba. Kaga hankali zai ga kamar ma halara Allah zai tuhuma, la tattahiman ilahana fatukuzana, kakka tuhuma Allah sai a tabar da kai. Kaga annan amma mai hankali wanda shekara 50 40 60 an sa shi a wuta, kai baka bauta mun ba Allah, wannan rana da aka yi mu da shi, ita ai na jariri muka karɓe shi, sai ce ka Allah ni ma da an karɓar din ina jaririn da laifin mai zan so da aka yi dai haka kai ba yi mana magana ana. Ai shine misalin ina gaban halara ne, sai kai la yusu Allah ma yafal fa'alun lima yuridu ne, fariqun fil jannati wa fariqun fi sa'ir. Walaqad baka ji na ce walaqad zara'na li jahannama kaseeran min al-jinni wal insi, to da kai a ciki imun shiru. Na fata fahimta. Saboda haka jayayya a buɗe fejin jayayya, kuma mutane sun fito su tabin wannan jayayya. Duk fejin da ake karatu tsantsa na ibada za ga ba masu bi da yawa saboda munafunci. Dan munafunci ne, ka fi so kaga kawai ana buga ƙwallo tsakanin Manchester United da Real Madrid na musulunci. Me Manchester United, me ce Real Madrid? Wannan dan dariƙa ne ya ja daga, wannan dan izala ne ya ja daga. Manchester kenan da Real Madrid. Wannan ya kawo hujja, kuma duk hujja da za ka kawo sai wancan ya zille. Wannan ma ya kawo wannan hujja, ya kawo wannan, kaga kamar wannan ya fi wannan gaskiya, sai wannan ya zille. Har yanzu a haka ake. To Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye mu, Allah ya tsare mana imanin mu. Farmar sai na rasulullah. Amma dai Yahudawa makiya addini da munafukan addini sun haɗa mu rigima, sai rigima ake ta yi a cikin lamarin addini. To yan uwa, kafin mu shiga wannan babi fa, saboda na ga lokaci, amma kafin haka ya kamata ai haka. Kafin ai hakan ya kamata ai haka. Me nake nufi? Ya kamata, duk da na yi magana a baya tun ma kafin wasu ‘yan uwa su ta magana akan fitinar da take tasowa a ƙasashen Afirka, musamman wannan ƙasa tamu ta Najeriya wadda take maƙwabtaka da maƙociyanmu mafi girma, ‘yar uwanmu ta jini, ta addini, ta al'ada, ita ce ƙasar Nijar. Mu ba ma goyon bayan a far musu, ba ma goyon baya, ba ma goyon baya. Kuma Allah ya mana maganin wannan fitina. Saboda haka muna jan hankali ga jagorori na ƙasa, mu Nijar tare da mu suke gaba ɗaya. Ha, tare ga su malam, ba mu ne makotansu ba? Daga nan Kano cikakkiyar tafiyar awa 2 ko awa 2 ba kaɗan ka shiga Nijar. Kuma musulmai ne, Hausawa ne, Adarawa ne, buzaye ne da makamantan ire-iren wannan, galibinsu musulmai ne, kuma makota ne. Saboda haka Najeriya, duk da dai abin ya an yayyafa a ruwa, an yi ta, alhamdulillah, ina daga cikin waɗanda suka fara magana a media akan wannan abin, Allah ya sani. Sai daga baya kuma na ga manyan shahananmu ma duka da manyan ƙungiyoyin musulmai wasu duk sun biyo baya, amma dai ni ina daga cikin abin da tun farko na faɗa a nan. Na faɗa a nan nace wannan abin ba alheri ba ne. Waɗannan turawa su suka san, wato dillalin wada shi ya san kuɗin jariri. Su suka san amfanin da suke da mu. Yau shekara 63 da ‘yanta Niger a irin wannan wata na August ta sami ‘yanci, amma har yanzu ba ta buga kuɗin kanta.
Har yanzu a rataye ƙasashen da Faransa ta yi mulki suke wannan sai ta ci. Mu ma din da kake ganin muna da yancin kan namu, kai daga ganin wani bashin da za a ciwo, ka san mai cin bashin ba cikin hankalinsa ya ciwo bashin ba. Akwai barazanar da aka yi masa. To saboda haka a bar mu da abin da muke ji. Yanzu musamman arewacin Najeriya, duk yaƙin da ake yau shekara wajen 20 bai yasa ba. Ai yaki yake tuntuni. Tunda Boko Haram ai yaki ce. Masu kidnapping yaƙi ne, masu sata shanu yaƙi ne, ko duk ga yaƙin ana yi. Karkare kuɗin fetur da transportation da kayan abinci, ai shi ma yaƙi ne. Ai babban yaƙi yunwa, a yaƙe ka da cikinka. Ai yunwa ita ce babban yaƙi. Saboda haka mu zaman lafiya muke nema. Zaman lafiya muke nema, ƴan uwanmu ne musulmai, ƴan uwanmu ne a al'ada, a addini. Mu kamar yadda wani malami yake, ko kazar Nijar ba ma son ta shiga cikin tasku. Kuma ai su ma suna faɗa su daga ciki cewa to Najeriya ce za ta jagoranci yaƙi a Nijar, bayan magana ce ta maganan mulki, ai sasantawa ya kamata ku je ku yi. Kuma wani yaƙi za ku kai, kun iya yaƙin? Ko kun iya yaƙin? Ana ba ku labarin wani ƙaura ɗan tauri ya sa kambu nan a hannun dama har kafaɗa, nan kambu, nan guru. Wani yaro bai sha komai ba ya ɗaga sanda ya make shi. Na san wanda ya dukan, na san wanda aka doke. Ba zan faɗi ko waye ba. Na san wanda ya ɗaga sandan, wani garjejen saurayi ya samu ƙauran nan ya ɗirka masa gora ya kibar da shi. Alaga ta mala. Ga kambu, ga layu, ga guraye. Sai aka tafi police station wurin DPO. Kaza, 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 shi wannan DPO zai yi sasanci. Shi ƙauran da aka make, majakin ni kuma yi ko mun guraye na ce, kaza gabara. Kana da gurayen kawai, kana da gurayen kawai, kana da gurayen. Wace yake da Allah ni kan ku bari wancan kambun ya bata duk kambun banza bayan ba sai amfani ba. Ko yanzu Najeriya ga su manyan gargaƙumai a daji su kama mutane su ɗaure su waye, kuma an gansu kun kasa ya aiki. Idan wani ɓarna aka yi wani da kyauta ba, ga manya-manyan waɗanda suka saci kuɗi, mukami ma kuke daɗa ba su? Bayan muna gani mutanen da ake ƙalubalantar su, abunsu yana gurin shari'a, ICPC, EFCC, wane ne, amma ɗauki babban mukami a ce abin da kai ya ai amsa ya yi daidai ka ƙara. To ku yaƙi wannan man, ku yaƙi cin hanci, cin hanci na hana bai kuwa. Ga babban yaƙi na cin hanci da rashawa. Wani ya fito ya ce a taru mutane a kashe su, ai duk abin da za a yi, kuma daga ƙarshe saboda yana fatin ka sai ka ɗauko ya kace ai shi ma ka ƙara masa wannan abin ya dai kyau. Wannan za ku yaƙa tukuna. Ku yaƙi wannan. Mu ƴan Nijar ƴan uwanmu ne. Kuma kafin rufe, yo ko da ba ƴan uwan kowa ba ne, ni yanzu karatun nan da muke na midiya shekara wajen 3 ko 5 baya, musamman harkar WhatsApp ɗin nan da sauransu. Billahi allazi la ilaha illa huwa, mu sa kuɗin mu a data dubun dubata, mu ta turawa, duk da yake dan zatin Allah yake turawa, amma mai ƙwaƙwalwa yayi tunani kai mutumin nan fa yayi karatu ya turo mana, ba mu gan shi ba. Wallahi da a ƙasashen nan kusan daga inda muka fi samun hadiyya, ya kamata in karatun nan da manyan baki. Mala Awalu, mutum ya ɗauko maka sefa ya turo maka, ba gan shi bai san ka bai ce gaskiya yake nan da ake ya kamata mu mutunta. Wallahi galibin su ƴan Nijar ne. Ko da ka ji wasu a Algeria, ko da ka ji wasu a Cote d'Ivoire, ko da ka ji wasu a ina, galibin su ga 'yan Nijar a cikin masu yi mana hadiyya a karatun nan wanda muke sa data ko wasu bukatun rayuwa ma ba su gama ba mu gansa ba, wallahi kashi 80 'yan Nijar ne, 'yan uwanmu ne. Dole sai na faɗi wannan. Ko jiya wani ya turo min sefa jaka kaza, ba sai na faɗa ba, kuma ba sai na faɗi sunansa ba. Ko jiya wani ya turo, na nuna ma ita, wallahi ɗan Nijar ne. Saboda ƴan uwanmu ne suna jin daɗin karatukan nan. Amma ga damu mu a nan Kano, duk abin da za ka yi ma wani yana ya san alherin ne, ko ma ya ce Allah saka da alheri ba zai gaya ma ba. Saboda kawai ai shi na ruwansa, shi abu ne a gida. Wani ma haushi ke ji. Wani hasada ne ma a shafin, ya gani zai kum.
To wannan kana tunanin zai ma wani taimakawa alhairi? To ƙasashen Nijar ɗin nan sai ka ji an turo min wani abu nita, ko ba shi ba ne nake nunawa, sai ga an ce ga jaka kaza nan, ga jaka kaza nan, ga jaka kaza nan, Allah ya saka da alhairi. To albarka suke saya domin makaranta ce. Ba yadda za a yi ka dinga shanye karatu kana shan fa'idoji kun yau ba turo karatu ba, sai ka yi mutum ya ce wani yau ba da karatun ba, baba mai shekara 3 bai taɓa turo ko sisi ba. In banda dan Allah yake ya ce yau ba sai ce to ubanka ba za a turo ba, me kai? Albarakatu tushtara, albarka sayan ta ake yi. Kar kai tsammanin ai karatu ne na online, yanda na gaba da gaba zai hidima, haka wancan shi ma iya hidima zai ganta a cikin ƙwaryar shansa. Kuma hidima ga malamai wato abu ne waƙi, duk mutumin da ya hidima ga malami Allah ya albarkanci lamarinsa. Alasan ɗanta ta an ce mahaifiyarsa ce take hidima ga malamai, in ta zo tallan kayan kuka da wane ne a garin nan. Yau Alasan ɗanta ta ba ma ƴaƴa ba jikoki, ɗan mace gashi nan ɗan gwace jikansa ne, ɗan ƴa mace ne, abin bai bi su ba. Khalifa Ishaq Rabi mahaifinsa ma Rabi dan Tinki, an ce Ishe Ibrahim ya zo garin nan, littattafai ma mahaifinsa zai sayo ko wani abu in ba kuɗin hadiya ya kai wa Shehu Ibrahim. Yau ba Allah ya abun ba. Saboda haka mutane su ɗauka wannan karatu online ba a hidima, sai kun yi hidima kai, ku yi min hidima, ku yi wa malaman da suke tuttura muku karatu hidima. Sai na faɗa ba malam da lalata wani ke jin tsoro. Ai ta gaskiya an zo kai magana ta, babu yadda za ga wanda ya san mutuncin malamai, ya san hidima, ka ce albarkarsa da taka za su yi ɗaya, wallahi baka isa ba. Shehu Ibrahim yana innal ladina kadamuni nalu muradun. Ai waɗancan da suke wannan hidima tambayar su muka yi? Wallahi ba tambayar su muka yi ba. Kuma kai ma da muke gaya ma wannan ba tambayar ka muka yi ba. Dan a raye muke. Amma gaskiya ce a ce kullum data wannan in dai kana buɗe data kana social media, to ko baka ba da sadaka ga waɗanda suke karatu ba, dole su masu kamfanin sai sun ja ma, kamar yadda ka san in data ka ta ƙare, ai ta ƙare, sai ka sake kuma da kuɗi. To ya kuma abin da ake raya ka a addini baka san ka bi wannan lambar kai hidima ba. Amma rana ɗaya biyun ba sai ka ji ko kuma ne da ka ga wani ya yi ma magana tambaya ce kur asa'ilu ne kawai. Kuma haka muke ta fama da su malam walu. Akwai masu hankali, akwai mahaukata. Wallahi sai na faɗi wannan. Akwai masu hankali, akwai mahaukata. Domin mahaukaci shine wanda komai ya ta'allaki da shi kai zai tambaya shekara da shekaru, amma bai taɓa tunanin ta inda zai tambaye ka ka bashi amsa kuɗi kake sawa ba. Wannan mahaukaci ne. Wani zai ce to na daina, to ka daina din. A to alaga ta malam. Saboda haka muna fata Allah ya ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu ta Najeriya da maƙociyarmu Niger da sauran ƙasashen Afirka da sauran ƙasashen musulunci gaba ɗaya. Ina fata kun gane karatun nan. Wallahi karatu muke da manyan baki yan uwa. Saboda ɗan adam wani ba shi da hankali kwata kwata, kuma in ma baka yi dama ba wallahi sai kai wata. Mace za ta wahalar da kai ko ɗanka ko neman mulki ko wani abu. Yawa Allah ya ba mu dacewa. Za mu ci gaba a nan gaba a wannan babi na haila, duk da dama mun yo su a baya a cikin wasu littattafai, amma kullum suna da neman ƙarin bayani, saboda ta nan ake halittu ɗan adam. Kowane ɗan adam ta nan aka halitto shi, in banda Annabi Adamu, in banda Nana Hawwa'u, ko in banda Annabi Isa alaihi salam. Amma mu sauran halittu kowa ta nan ya zo, ya kamata ka san ta ina ka zo. Allah ya ba mu dacewa, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Fatan abin da makaranta daidai Allah ya ba mu ladan sa. Allahumma me tambaya ko zai ji malam ya aka haka ko ya aka haka ce da ina sani, ina sani. Ta bana kan lambar waya 070 36 23 27 21. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.